Shin kun san wani furuci da wata budurwa ta gaya wa mahaifinta kuwa? Ka yi mana aure ko na shiga karuwanci. Wannan furuci shine wanda wata budurwa ta gaya wa mahaifinta.
A rowa wata tafi wata.
Babban matsala ce yarinya budurwa ta buƙaci mahaifinta ya yi mata aure ya ƙi yadda. Ana samun iyaye waɗanda suke da tsatsauran ra'ayi su ce dole sai 'ya'yansu sun yi karatun boko kafin su yi musu aure. Yanzu wani zamani ne da muke ciki da ba wuya halayen yara ya gurɓace, musamman 'ya'ya mata. Akwai babban matsala ga halayen 'yan mata waɗanda suka nemi iyayensu su yi musu aure suka ƙi. 'Yan mata masu yawan gaske suna shiga harkar karuwanci, shaye-shaye idan har suka buƙaci aure iyayensu suka ƙi musu. A lokuta da dama 'yan mata na buƙatar aure sai iyayensu su ƙi amincewa saboda suna so su yi karatu ko kuma ta kawo wanda ba sa so ko kuma wani dalili nasu. Akwai wata yarinya da ta buƙaci mahaifinta ya yi mata aure har ta kawo mishi saurayin da take so, amma uban yarinyar ya ƙi yarda. A ƙarshe yarinyar ta rubuta masa wata wasiƙa inda take cewa, na tafi, idan ka zo lahira Allah zai yi mana hisabi. Kawai sai ta hau saman bene ta faɗo ta mutu a take a gurin. Haka ita ma wata budurwa ta samu mahaifinta akan tana son ya yi mata aure ko kuma ta shiga duniya. Iyaye na da babban ƙalubale a gabansu idan aka yi la'akari da irin abubuwan da ke faruwa a wannan lokacin akan yadda yara ke lalacewa da kuma wannan sabon bala'in da ya fito na yanzu wanda haka kawai za a iske mutum ya kashe kansa.
Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki. Waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa. Allah sarki, Allah sarki. Ya yi ba kuwa ne. Yau ga ma Pyramid Radio. Ko da bai ba alade ba da kasuwar ma. Ko da bai ba alade ba da kasuwa ma. Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki.